Duk mutumin da ya san ya taɓa zagin mai gidanmu, ba wai zai zaga ba, ya taɓa zagi, to za mu ɗauki mataki. Muna nan kuma muna shirye-shiryen abin da ya kamata.
To idan kuma wayanda suke zagin suka bar jihar Kano?
A ko ina akwai 'yan Kwankwasiya, ba wata jiha da babu ɗan Kwankwasiya. Wani ɗan Kwankwasiyan ma in ya gamu da kai gabje ka zai. Wanda ma ka zauna a nan jihar Kano akwai masu hankali da za su ƙyale ka. Za su bari doka ta yi aiki a kanka, amma mu ba za mu ƙyale ba gaskiya, ba za mu yafe wanda ya yi mummunan ta'annati ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abdul, ko zan iya sanin baban nan?
Sunana Safwan Garba Jiya.
Ok. Na zo in ɗan yi ma tambayoyi ne.
Maraba.
Kai ɗan wanne jiha ne?
Ni ɗan Kano ne.
Kai ɗan Kano ne? Ok, to tambayar da zan ma ta farko, na gan ka da jar hula, kuma na zo na ga gidan duk gidajen jajaye ne, kowa na gani na gan shi da jan kai. So yaushe ka fara harkar siyasa?
Kai, ko ni ba zan iya faɗin lokacin da na fara harkar siyasa ba. Amma dai ba zan ce kai tsaye na fara siyasa ba, zan ce dai na fara Kwankwasiya. So ka san duk ɗan jihar Kano yana tashi da soyayyar Rabi'u Musa Kwankwaso. So na daɗe a cikin harkar Kwankwasiya.
To me ya baka sha'awa ka fara son wannan jam'iyyar ko kuma ka fara son?
Nagartar shugaba Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi ne ya sa na fara.
Kana nufin ka ce min tun kafin a fara wannan kamfen ɗin na zaɓen da aka ci kake cikin Kwankwasiya? Ko kuma
Wane wannan lokacin? Duk wanda ya san ni ma, in dai duk wanda zai ce maka ya san ni, to ya san ni ne a cikin da Kwankwasiya.
Tun waccan tenuwar kenan.
Tun waccar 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 ma.
To bayan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bar kujerar gwamna, kaga kun zama a Kano ba Kwankwasiya ba ta da mulki. Akwai wasu 'yan wasu ɓangarorin da suka taɓa neman ka?
To lokacin da muna APC, lokacin da shi jagora yana APC da ya fita, akwai waɗanda suka nemi cewa kan mu bi jagora. Mu kuma ba su san ba APC muke ba, dama mu 'yan Kwankwasiya ne. Jagora shi ya kai mu Kwankwasiya da ya biyo shi.
Ba ku samu nasara ba kenan. So wani irin farin ciki ka ji ranar da aka ce zaɓaɓɓen gwamna ya samu ya zama gwamna?
Mara misaltuwa.
Ba za ka yi misalta
Taɓa jin farin ciki a rayuwata irin wannan.
Ka ce kai masoyin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne. To yanzu idan zan baka zaɓi a cikin mutum biyu ka zaɓi ɗaya. Da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da zaɓaɓɓen Gwamna Abba Kabir Yusuf, ka zaɓi mutum ɗaya.
Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zan zaɓa.
Me yasa za ka zaɓe shi?
Soyayyar da nake wa zaɓaɓɓen gwamna ta samo ne asali daga gurin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi ne mutum na farko da na fara so, kuma shi nake bi. Lokacin da ya nuna mana shi Dr. Abba Kabir Yusuf, Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma muka karɓa. So duk wata soyayya za ta zama a bayan ta Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Tun da aka Abba ya karɓi mulkin Kano ya fara rusau, wasu sun fito suna abin da yake yi, wasu suna nuna daidai ne, wasu suna nuna ba daidai ba ne ba. To a matsayinka na ɗan jihar Kano, cikakken ɗan jihar Kano, kana ganin abin da yake daidai ne?
A wurina daidai ne.
Me yasa ka faɗi haka?
Saboda ma an rushe wa ɗan uwana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya guri.
Baka ji haushi ba kenan?
Ban ji haushi, me yasa zan ji haushi? Na san daidai ake yi. Wane mutum ne mai hankali zai je gurin da ake addini, masallaci, ya sai da shi ya bayar a gina shago ko a gina gida? Wane mutum ne mai hankali zai yarda a rusa makaranta a gina gida? Abu ne wanda hankalinmu na wannan ba zai ɗauki wannan abu.
To yanzu misali a ce an baka gwamnan Kano na awa 24.
My name is Motherfucker.
Me za ka fara yi wa 'yan Kano?
Abin da Abba Kabir Yusuf ya shi
Baka da wani tsari wanda ya wuce nashi?
Dama duka tsarin mu ɗaya ne na ai. Duk wani ɗan Kwankwasiya za ka ga tsarin shi ɗaya ne. Yin abin da ya dace. Ba yadda za a yi a zo a gine wuraren al'umma, gurin addini, masallaci, makaranta, kuma a ce wai za a zuba ido wai a bari. Ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne. Sai tambaya na na gaba.
Akwai mutanen da suka fiffito social media, 'yan ɗaya ɓangaren ana ɗan zage-zage, kuma ana nuna shi ma abin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa ya yi kuskure a wancan mulkin nashi. So abin da kake gani suke faɗa, kana ganin gaskiya ne ko kuma?
Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba ma'asumi ba ne, kowane mutum yana da kurakurai da yake. Amma dai abin da aka fi so shine ya zama daidan ka ya fi kuskuren. In daidan ka ya fi kuskuren ka, wannan kuskuren da ya rage Allah zai iya yafe maka shi, don kai ba ma'asumi ba ne, bawa ne. Amma dai ina so in tabbatar maka, duk mutumin da ya fito ya ce zai zagi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a mulkin da ya yi na baya, sai dai ya zalunce shi. Amma ba ka rasa abu kaɗan ƙarami wanda aka yi na kurakurai. Wannan kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam, kowaye kai sai ka samu gurin da za ka, shi ne gazawar ɗan adam.
Wanne ambition ne ko kuma wanne albishir za ka yi wa 'yan jihar Kano a matsayinka na jam'iyyar mai ci? Wanne irin albishir za ka gaya wa 'yan jihar Kano?
To, albishir da zan musu, duk mutumin da ya san cewa ya zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso 2011, kuma abin da ya zaɓa an biya mashi buƙatun shi, to ya sani yadda ya zaɓi Abban nan, haka za a biya mashi buƙata maybe sama da abin da aka yi a lokacin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina kyautata wa wannan gwamnan zato cewa zai yi abin da ya dace.
Gaskiya ne. Sai wani tambaya da zan maka.
Na'am.
A matsayinka na ɗan Najeriya, mun waye gari mun ji an cire tallafin man fetur. So a matsayinka na ɗan Najeriya, kana ganin abin da aka yi daidai ne?
A ganina ba daidai ba ne.
Me yasa
Yunwa nake ji, me faru? Mutum yana ɗaukaka ba uzuri kenan, me faru?
Ba ka zuwa ka cire irin wannan tallafi har sai ka na so Mr. President ya fara farfaɗo da economy na ƙasa kafin ya ce zai cire tallafin man fetur. Domin kullum abin da mutane suke la'akari da shi shine, ko in ce gwamnati take la'akari da shi shine nan adadin mutanen da suke aikin gwamnati. To adadin mutanen da suke aikin gwamnati ba su da yawa, ba za ka bai fi ka ce kaso 8 ne cikin 100 ba. So in ka ce za ka cire tallafin man fetur, za ka ƙara salary, to mutanen kuma da suka zaɓe ka fa? Ni ina ganin ba daidai ba ne, ban mun buƙatar a gyara mana economy kafin a kai ga cire tallafin man fetur.
Sai batu na aure. Matanka nawa?
Ba ni da mata.
Taɓa aure. Yaushe za ka yi?
Insha Allah bayan sallah.
Akwai budurwa kenan?
Sosai.
Za ka iya gaya mana sunanta?
Ba zan iya faɗa ba.
Me yasa?
Saboda abin da ya shafe ni ne, personal life ɗina.
Nan da bayan sallah za mu sha biki kenan.
Insha Allah.
To Allah Ubangiji ya sanya alkhairi ya kai mu ranar.
Amin ya rabbal.
To wannan albishir kuma za ka ƙara yi kuma da godiya da za ka yi 'yan jihar Kano da kuma ma 'yan Najeriya gaba ɗaya?
Albishir da zan yi ga 'yan Kano ne, ba Najeriya ba. Domin Najeriya da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne shugaban ƙasar Najeriya, sai in ce to ina yi wa 'yan Najeriya. Amma abin da na sani shi ne abin da mu yake namu, cewa 'yan jihar Kano su kwantar da hankalinsu, haihuwa da ake yi a baya kyauta, wannan gwamnatin tana nan da tsarin dawo da haihuwa kyauta. Kuma a maganar ilimi kyauta, wannan gwamnatin tana nan da tsarin dawo da ilimi kyauta. Ina mai tabbatar maka cewa nan da shekara 2 sai an nemi yaran nan da ake faɗan cewa wajen mutum miliyan 2 ba sa zuwa makaranta a kan titi an rasa. Don kowa sai ya koma makaranta.
To a rana na gaba, yaya za ku yi da da suke zagin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso musamman a social media? Kun yafe ne ko kuma akwai wani tanadi da kuka yi musu?
To abin da zan ce dai, mafi girman laifin da za ka yi mana a Kwankwasiyya ko za ka yi wa wani ɗan Kwankwasiyya shine ka fito ka zagi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan ba za mu taɓa yafe wa duk wanda ya taɓa yin wannan. Kuma ya sani cewa akwai 'yan Kwankwasiyya a kowane yanki da kowane ɓangare, wanda duk ya san yana zagin ubangidanmu, ubanmu, to ba za mu yafe ba, za mu ɗauki mataki a kai. Ina mai tabbatarwa da mutane wannan don su sani cewa duk mutumin da ya san ya taɓa zagin mai gidanmu, ba wai zai zaga ba, ya taɓa zagi, to za mu ɗauki mataki. Muna nan kuma muna shirye-shiryen abin da ya kamata.
To idan kuma Wayanda suke zagin suka bar jihar Kano fa?
A ko ina akwai 'yan Kwankwasiya. Ba wata jiha da babu ɗan Kwankwasiya. Wani ɗan Kwankwasiyan ma in ya gamu da kai gabje ka zai. Wanda ma ka zauna a nan jihar Kano akwai masu hankali da za su ƙyale ka. Su bari doka ta yi aiki a kanka. Amma mu ba za mu ƙyale ba gaskiya, ba za mu yafe wanda ya yi irin wannan mummunan ta'annati ba.
Gaskiya ne.